Muka koma wajen shari'a, sai mu ga abin da ake nufi zaman lafiya shine mutum ya samu watan sa'ida, ya samu kuɓuta da walwala a tsakanin yanda zai rayu ya bauta ma mahaliccinsa ba tare da tsangwama ko wani abu ba. Wannan in muka yi magana akan bautan Allah, ba yana nufin wai sallah ko azumi ba kaɗai, a'a. Mutum ya yi ibadansa, abin da ya shafi sallah, mutum zai je kasuwa ya dawo, ya fita lafiya ya dawo lafiya, mai zuwa asibiti, mai zuwa gona, mai zuwa kiwo, mai zuwa komi da komi, ya zama na ya kai ya dawo wannan cikin salama, babu tsangwama, babu wannan. Wannan shine abin da shari'a yake nufi. Shi yasa za mu ga Alƙur'ani da ya zo yana tsora mu akan wannan, sai yana gaya mana: alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Kenan daga cikin abin da Allah subhanahu wa ta'ala yake nuna mana daga cikin riban da ke wanzar da zaman lafiya da natsuwa shine sanin girman Ubangiji da bauta masa shi kaɗai ba tare da an tara shi da wani ba. Wannan yana kawo zaman lafiya, domin wanda ya zamo ya san girman Allah zai girmama dokan Allah, zai girmama ɗan uwansa, zai girmama dukkan abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a girmama, sawa'un ɗan adam ne ko ba ɗan adam ba ne, mutum ne, aljani ne, dabba ne, itace, ko menene, zai girmama shi. Kaga ashe yana da kima mai girman gaske. Kuma in muka koma wajen sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, za mu ga hikiman da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ce da duniya tana rikice, babu zaman lafiya ne, sai Allah ya turo shi don ya zamo shi ne sirrin zamantakewa, zaman lafiya, a gyara al'amuran mutane, kowa ya harkan shi. Misali, idan ka ɗauka a baya, Alƙur'ani in yana gaya mana ɗabi'an Larabawa a baya, sai ka ji kowa sarki ne, sannan kowa bayi da gajin haƙuri. Misali, wani ba zai ma wani laifi ba a ce mishi ya haƙuri, ya haƙura. Ka gani, ko da ake kiransa a fatar wannan asrul jahili, ba wai don ba su da ilimi ba ne, a'a, ba su da haƙuri ne. Kowa bai san in wane ya min abu sai na rama, ina sai ya zama na ba gwamnati, kowa doka a hannun shi, wannan ya je ya kama wannan, wannan ya ɗauke wannan, wannan ya kashe wannan. Sai ya zama na Allahu subhanahu wa ta'ala ya ga duniyan nan ya wota ne dan ɗan adam ya ci ribanta, ya amfana da ita, don haka ba zai bar ta ta tafi haka ba, sai ya aiko sayyiduna Rasulullah. Kuma da ya sashi
Nan dai ka shigo kai tsaye ababen da ke kawo zaman lafiya kenan.
Ok, eh, to daga cikin su ɗin, to kaga kawowa sai ya zamana ya zamo sauƙi da rangwame da ga al'umma gaba ɗaya. Manzo Allah sai da ya rage duk wannan matsalolin a cikin al'umma, al'umma suka dawo cikin walwala. To kaga ashe wannan yana da kima da girma sosai daga cikin al'umman sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma in muka duba wani athar nashi, yana cewa an taɓa kira na naje na yi sulhu kafin zuwan musulunci, da za su kira ni ma yanzu da na je na yi don a samu zaman lafiya. Kaga shi abu ne mai girma, hankalin da manzo Allah gashi har bayan musulunci na cewa da za su ƙara kira na waɗannan al'umma, zan je in yi musu, ko da ko ba musulmi ba ne waɗannan al'umman, don su zauna lafiya. Ina fatan an fahimta. Wannan yana daga cikin ababen shi suke kawo zaman lafiya ga al'umma. Yana da kyau al'umma da farko tukunna su san kiman kansu, domin wanda ya san kiman kanshi, ya daraja kanshi, shi ne zai gane me ina ne ya kamata ya gudanar da rayuwa. Rayuwa mu Allah subhanahu wa ta'ala ba ya yi mu ne mu rayu kamar dabbobi ba. Misali, yadda za mu yi hukunci da dabba mu ɗauka mu kaza, bai kamata mu yi da ɗan adam ba. Allah ya girmama ɗan adam. Duk a halittun Allah ba wanda Allah ya girmama irin ɗan adam. Allah yana gaya mana: wa laqad karramna bani adama wa hamalnahu fil barri wal bahr. Sannan Allah yana gaya mana: laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Bal da Allah ya gama gina ɗan adam, ya tabbatar ma ba wanda ya isa ya wannan, sai Allah ya mana ƙalubale, ina hadha khalqullah fa aruni madha khalaqa alladhina min duni. Wannan halitta ta ce, inda wanda ya isa ya kawo min kamar shi, saboda ya riga ya ce ya halicci ɗan adam a sura mafi kyawu. To kaga wanda ya yi mishi wannan, to a haƙiƙani kuwa Allah ya gama girmama shi. Don haka duk abin da mutum zai yi In bai girmama wannan halittan ba, to zai samu saɓani tsakanin shi da Allah. Daga cikin ababe wanda suke kawo zaman lafiya, idan ka san girman halittan Allah ya yi, tunda har Allah ya kira shi "Inni ja'ilun fil ardi khalifa", bai sa mala'ika ba, bai sa aljani ba, amma ya ɗauki ɗan adam ya sa shi ya zama halifan Allah, watan wakilin Allah kenan. Daga ciki babban abin da ɗan adam yake so, girmama shi. Ka girmama shi irin yadda Allah ya girmama shi, ka ba shi haƙoƙin shi, ka lura kuma kada ka cutar da shi, kar ya cutar da wani. La darara wala dirar, babu cuta, babu cutarwa. Sannan babban abu, abin da wannan kenan tsakanin ɗan adam da ɗan uwan shi, kamar ni da kai. To tsakanin ɗan adam kuma da wanda suke jagororin shi fa, babban abin da ya kamata su sani, al'adalu, shine adalci. Menene adalci a wajen malaman musulunci? Al'adalci shine wad'u kulli shay'in fi mawdi'ihi alla'iqu bihi. Ka sanya duk abin da ya dace a inda ya dace, ba tare da ka rage ba ko ka ƙara. Idan mu jagorori suka fahimci wannan, to wannan zai kawo zaman lafiya yadda baka zato. Ya zamana a matsayinsa na shugaba ya san nauyi ne Allah ya ɗora masa ya isar da kyakkyawan zamantakewa, ya kare dukiya, ya kare rayuka. To ya zamana babu ji babu gani yin wannan abin shi ne a gaban shi, ba kuma zai ɗaga ƙafa ga wani ɗan adam ba, kowane ne shi, ya cutar da wani halittan Allah wanda ya yi rantsuwa da Allah akan zai tsare wannan. Sannan kuma menene haƙoƙin al'ummanka, wato su waɗanda kake mulka, shin ka isar da shi a gare su? Amanan su da Allah ya danƙa maka a matsayinka na jagora, ka riƙe amanan nan gamgam, kuma ya zamana ka yi yadda ba za ka bari wani kuma ya zo ya kwashe ba, ka aiwatar musu da abubuwa na more rayuwa, na jin kai da tausayi da shauransu, me zai taimaka musu, ya taimaka ma rayuwarsu da 'ya'yansu. Wannan adalci idan muka kalle ta, kusan da ita ne duka ko ina da ina Allah ya tsaida dauloli. Bal wasu malamai ma suna cewa tsakanin sama da ƙasa adalci ya tsaida su haka. Sama bata faɗo ba, ƙasa bata rubuta ba. Kaga ashe babban abin da ya kamata, baicin an duba na janibin mai shi mabiyi, to a duba na janibin shugabanni. Sannan in muka koma kuma za mu duba janibin a jikin shugabanni, za mu samu wanda suke wakilan shugabanni ne, za mu samu ministers, za mu samu commissioners, za mu samu chairman, za mu samu jami'o'in tsaro. Jami'in tsaro yana daga cikin amana da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya damƙa mishi, shine kare rayukan a rayuwar al'umma ba ji ba gani. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girmama su, ya ce waɗanda 'ya'yan musulmi da suke irin wannan mataki, kamar sojoji da suke ƙoƙari su hana wani mai zuwa ya ce zai ma al'umma ta'adda, al'umma don su rayu cikin lumana da sauransu. Manzon Allah ya ce waɗannan suna kan ribatsi ne. In aka kashe ɗan musulmi ya je da niyyan yin haka, to zai zama yana daga cikin shuhada. Kaga ashe babban abu ne mai lada. Ya kamata jami'in tsaro ya san cewa ba ina yi bane wai kawai dan ya tsaye mene, ina yi ne dan in a samu albashi. A'a, ka gane cewa shi ma wannan abin da kake yi, kana wani sabis ne tsakaninka da Allah wanda Allah yake baka lada, kuma akan wannan in kai da kyau Allah zai iya baka gidan aljanna. Wannan shine adalcin da ya kamata janibin talaka ya gane matsayin jagoransa, sannan shi ya san kiman shi, ya san matsayin jagoransa, sannan shi ma shugaba ya san wajibin da ke kan shi, sannan shi kuma talaka ya ƙara masa da biyayya da wannan. Hakanan har zuwa abin da ya shafi jami'in tsaro. Mafi muni a ce a samu jami'in tsaro wanda yake akasta wannan alkawarin da ya ɗauka, ya zamo zai ba da dama a yi wani abu wanda ya saba ma zamantakewa da zaman lafiya. Kaga ya ci amanan Allah, ya ci amanan ƙasansa, ya ci amanan al'ummansa. Wannan ko zai iya kai mutum wuta, wa iyadu billah. To don haka ya kamata mu kula da irin wannan. Daga cikin ababe wanda suke wanzar da menene ya suke samar da a zaman lafiya, in an samar da irin wannan, to a ilmantar da mutane. Domin ko me kai ma mutum, duk yadda ka yi mishi yake maka biyayya, idan ka bar shi da rashin ilimi, to rashin ilimin nan zai tasiri a gare shi, zai iya yin maka abin da baka zato, zai iya zama barazana a gare ka. Misali, al'ummar da aka bar su Cikin jahilci da koma baya da wane ne da aka bar su cikin dazuka da wane ne, yauwa suka zama mu barazana. Al'umma wanda suke malamai, wanda suke jagorori, wanda suke wannan, har talaka ma wanda bai ji ba bai gani ba, shi ma wanda kila ma wani ma bai karatun ba, amma yau me ya faru? Me yasa wofantar da wani janibin ya zama na an ji wofantar da shi akan ilmantarwa? Ilmantarwar nan ko da ta hanyar wayarwa ne, malaman addini su yi nasu, malaman gwamnati ta yi nata, abin da ya shafi western education da sani nuna musu fito ka rayu irin yadda ɗan ƙasa yake rayuwa. Idan aka samu irin wannan, to za ka ga mutum ya gane a ashe ɗan adam yana da kima, in ya zo ya mu'amala zai gane akwai rayuwa, shi ma ya iya yi da wani a yi da shi, ya gane cewa a'a, ashe Allah ba ya yi ni ba ne don ya zama in zamo mai cutar da wani, ballantana har in ɗauki ɗan adam in mai da shi dabba, in zo in ije shi a kasuwa ana taya, ana siye, ana ƙarawa, kana ragi, ana cewa wannan mummunan abu ne wanda yake wannan ya watan ya kiyayi fushin Allah a kan shi, domin halittan Allah ne, ginin Allah ne kake walakantawa. Domin wanda ya ɗauki ɗan adam ya nasa haka, hakika ya ci zarafin khalifan Allah, ya ci zarafin wanda yake khalifan sayyiduna Rasulullah. Ɗan adam mace ce ko namiji ne ko yaro ne ko wannan ne, domin sai yasa sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana cewa ɗan adam da ka gan shi ginin Allah ne, Allah ne ya gina abin shi. Don haka Allah, manzo Allah yana cewa la'anatullahi ala man haddama bunyana. Allah, duk wanda ya rusa wannan ginin naka, Allah ka tsine mishi albarka. Duk girman Ka'aba da matsayin Ka'aba da wanda Ka'aba take, ba ta kai ran mumini ƙwaya ɗaya ba. To idan har ya zamana mutum zai zo, Abrahata ya taso daga Habasha ya zo zai rusa Ka'aba, Allah ya rusa shi, sai kai da zaka rusa mutumin da ya fi Ka'aba kima a wajen Allah, ka ce zaka samu mafita a wajen Allah? To gaskiya wanda yake wannan ya tabbatar ma cewa wannan wallahi tallahi mummunan abu ne wanda kuma zai sa shi asarar duniya da lahira. Dole ne mutum ya ƙoƙari ya kawace ma wannan. Sannan malamai su yi aikinsu, suna yi, muna yabawa, amma muna ganin ya kamata a ƙara a daɗa shi, saboda akwai al'umman da suna buƙatar wayarwa, a wayantar da kai, akwai al'umman da suna buƙatar ilmantarwa, akwai al'umma iri-iri. Gwamnati ma abubuwan da suke yi muna yabawa, ana bakin gwargwado, duk da turka-turka da ake samu akan abin da ya shafi hakan higher institution da shauransu, amma dai muna ganin ya kamata ilimi ya fi haka yaɗuwa, domin in ya yaɗu to zai kawo zaman lafiya yadda ba a zato. Ina ganin wannan yana daga ciki, sai dai malam muje na san daga ciki za mu ƙara ɗauko wasu.
Na, to mai kallon mu, kana kallon shirin Fatawa wanda yake zuwa mana kai tsaye da
Shi zaman matsayin zaman lafiya a musulunci abu ne wanda Alƙur'ani ya karantar da mu, ya kuma nema kowa ya zamo haka. Za ka ga daga ciki alƙwayoyi da yawa Allah subhanahu wa ta'ala don ya nuna ma cewa ba wai ba shi ba yana daga cikin ya fita daga cikin manufan Allah ba ne, duk ba abin da ya fita daga ciki. Misali, dan Allah ya yi wannan Bahaushe, wannan Ibo, wannan ya yi Bayarbe, wannan ya yi Bafulatani, wannan ya yi Bazabarme, wannan ya yi gashi, ku zauna zamantakewa mai kyawu, ku yi wannan. Shi sa Allah ke gaya mana: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Allah subhanahu wa ta'ala ce mun halicce ku na farko dai mace da namiji, kaga akwai nau'i, sannan kuma shu'uban, akwai mutanen Najeriya, akwai na Nijar, akwai na Kamaru, akwai na Chadi, akwai na ina ne, akwai na Masar, akwai na duk irin waɗannan. Kaga shu'uban kenan, al'umma iri-iri, wa qaba'ila, sannan ƙabilu daban-daban. Misali, a cikin gwamnatin Najeriya zaka gani kawai wanda ake da shi a rubuce shekara kusan 20 da ya wuce, a Najeriya akwai ƙabilu sama da 500 wanda ake da su. To duka Allah me yasa yayi wannan? Kuma kowa ya roƙe shi zai ji da wannan harshen nashi kuma ya bashi. Me yasa? Saboda me? Lita'arafu. Wannan lita'arafu jumlan haliya ce, bi ma'ana lita'aruf, don ku samu sanayya da juna, ni in san ka, kai ka san ni, da shauransu.
Sannan kuma zaka ga Alƙur'ani dan ya wanzar da zaman lafiya sai ya hana, a'a, kada saɓanin fahimta ko kuma saɓanin harshe ko saɓanin launi ko saɓanin ɓangaranci ko gari ko wani abu ya sa mu rinka izgili da juna, ya zamo muna faɗa. Ya ayyuhal ladina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. A kaga Alƙur'ani ya hana mu mai izgili da juna, domin izgili da juna ba zai haifar da zaman lafiya ba, zai haifar da fitina, zai haifar da hayaniya. Shi ma nan Alƙur'ani ya yi kira akan wannan. Sai Alƙur'ani ya ije ma'a akan me? Na akramakum inda Allahi atqakum. Wanda ya fi a cikin al'umman musulmi shine wanda ya zama mai mafi tsoron Allah, mafi kusanci da Allah, ba tare da lura da launi ba, ko gari, ko ɓangare, ko yare, ko wani abu, ba shi bane a wajen Allah. Shi Allah yana duba zuciyar mumini ne. Hadisin Imam Muslim, Allah ya ƙara masa yarda, Allah yana cewa inna Allah la yanzuru ila a'malikum, ila suwarikum, wala ila a'malikum, lakin innama yanzuru ila qulubikum. Allah ba yana lura da appearance ɗinka bane, me kasa ko wani kala kake da shi, a'a, Allah yana duba da zuciyar ne. Idan ta yi kyau shi kenan. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu din. Kaga wannan shine babban abu, an samu abin da kake yi kana da ikhlasi, kai dan Allah ne da shauransu, shine ake fifitan juna a ciki. Amma value ɗin zamantakewa da zaman lafiya, wannan musulunci ayoyin Alƙur'ani cike suke. Bal hadisin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ma yana gaya mana duk wanda ya ɗaga makami a gaban ɗan uwan shi ya firgita shi da shi, ce wannan alkawari ne Allah sai ya ƙona wannan mutum. Kaga yanzu makami kawai malanta ka yi, mutum ya ɗaga ya firgita ɗan uwan shi da shi, ba fa ya ji mishi ciwo bane, ba ya komi, firgita shin kawai. Allah ya yi alkawarin wannan firgita mumini da kai sai na sai na maka wannan. To ina ga ka bi shi inda yake, bai ci maka ba, bai sha maka ba, ka kashe shi. Ba wai ka kashe shi ba ma, ka kwashe shi, ka ɗauke shi, ka mai da shi sil'a, kayan siyarwa, ka kai shi wani waje, ka hana shi bautan Allah, ka raba shi da ‘yan uwan shi, ga ruwa, ga ciwo, ga wannan, sannan ka je ka ɗora ma iyalin shi da ‘yan uwan shi nauyin abin da ba za su iya ba. Baƙin ciki da damuwa, ka ce sai sun rabu da duk abin da suke da shi, sun kawo maka haka kawai ka karɓa. Wannan ba koyarwar musulunci ba, wannan ba insaniya a ciki, wannan babu tausayi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai yi ma al'umma haka ba. Ya kai ma ya mallaki duk duniyan wannan lokacin, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ɗaukan wani ɗan adam ba, ba wai musulmi ba, ko da wani iri ne, in dai ɗan adam ne ya ce ya yi masa irin wannan. Bal musulunci yanta ma wanda ya gan shi na ƙarƙashin bauta yake. Kaga ashe ya kamata bayan Allah mu ji tsoron Allah. Dan adam Allah ya girmama shi, bai kamata mu rinka tozarta shi ba, mu ci mutuncin shi, mu tada hankalin shi. Idan musulunci ya hana mu ka tsaida makami dan ka firgita shi sau ɗaya, ina ga wanda za a zo a kwashe su, a kwashe zuri'ansu, a ɗauke mutum a ce sai ya kawo abin da bai taɓa ganin shi a duniya ba. In wani in ya kawo shi kenan, wani in bai kawo ba a kashe shi. Manzo Allah ya ce man kutila duna irdihi ko malihi huwa shahid, shi yayi shahada. Amma kai ne wannan ka san makomanka a wajen Allah. Wallahi al'azimi Allah sai ya kona mutum duk wanda yake irin wannan mummunan abu. Mafita kawai mutum ya tuba ga Allah, ya dawo. Allah yana karɓan tuban irin wannan, domin Allah subhanahu wa ta'ala a hadisin Muslim, manzo Allah yana cewa lallahu afrahu bi abdin yatubu ilayhi. Allah ya fi farin ciki da bawan da zai tuba a gare shi fiye da bawa wanda yana tafiya da dabban shi da kayan abinci da kayan ruwa a cikin jeji inda ba gida gaba ba gida ba, ya ta gudu. Ya kwanta yana bacci, ya yanke ƙauna daga samunta, kawai sai ya tashi ya ganta abuwa. Yaya farin cikin wannan bawan? To Allah ya fi bawan wannan bawan farin ciki da bawan shi da ya saba mishi ya dawo ya tuba. Kaga da za a dawo a tuba, a nemi gafaran Allah, waɗanda aka ɗauke su a dawo da su, abin da aka yi a ce an tuba ya zuwa ga Allah. Dama menene shi sharaɗin tuba? A annadama. Don yasa a wani hadisi manzo Allah yake cewa annadamu at-taubatu, wato yin nadama ma tuba ne. Sannan Allah ya uda ila dhanbi, mutum ba zai ƙara ko aikata wannan ba. Sannan wa an yatruka al-ma'siyata, ya ƙaurace ma wannan abin, kuma ya ji cewa yana damuwa da wannan abin da na yi. Sannan abin da yake hannun shi na mutane ya ɗauka ya kai musu, Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce alal yadi ma akhadhat hatta tu'addiya. Duk abin da ka ɗauka na mutum ko ka zare mishi bai sani ba ko kai menene, yana nan a kanka har sai ka ɗauka ka bashi. In baka bashi a nan ba, ranar tashin kiyama sai ka biya. To kaga abin da ya kamata ashe da ƴan uwa da shauransu, mu jawo hankalin al'ummarmu, mu sanya musu zaman lafiya da walwala, ba tashin hankali da tashin tashina ba. Wannan ba zai kai ga mu ga ci gaba, ƙasarmu za ta koma baya, al'ummarmu za su koma baya, arzikinmu, nomanmu da muke yi ya gagara. In ba mu yi noma ba, ya al'umma za su iya rayuwa? Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu gyara wannan lamari. Da fatan Allah ya dace da mu, Allah ya ba mu zaman lafiya.
To, mai kallon mu, kana kallon
Kewa na cikin al'umma, al'umman ta musulma ce ko ba musulma ba. Na farko shine yana daga cikin shi barin al'umma cikin jahilci. Wanda duk abin da ya faru a cikin jahilci, jahili zai iya aikata maka abin da hankali ma sai kaga ba zai iya ɗauka ba. Saboda me? In aka bar su da irin wannan, haƙiƙa al'umma za su iya samun kansu.
Salamu alaikum.